Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Nasarawa ta yanke a ranar Alhamis. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ba da umarnin gina hanyoyin sadarwa na kusan kilomita 4 a makarantar gwamnatin tarayya ta kimiyya da fasaha a garin Monguno. Da sanyin safiyar Laraba ne aka kai hari a hedikwatar 'yan sanda a jihar Adamawa. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bada Jakusko a jihar Yobe, Honorable Hassan Alfinjaz, ya tallafa wa al'ummomi sama da 250 da koya musu yadda ake kiwon kaji da kamun kifi. Masu sana'ar kanikanci a jihar Bauchi sun koka kan ƙarancin masu kai musu gyaran mota a garejinsu. An gudanar da gasar karatun Alkur'ani mai girma na matan aure a jihar Taraba. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Nasarawa ta yanke a ranar Alhamis. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta soke hukuncin da ƙaramar kotun ta yanke tsakanin Injiniya Abdullahi A. Sule da Emmanuel David. Kotun ɗaukaka ƙarar dai ta soke hukuncin da ƙaramar kotun ta yanke tare da bayyana Injiniya Abdullahi A. Sule a matsayin wanda ya lashe zaɓen kuma zababben gwamnan jihar Nasarawa a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. Idan dai ba a manta ba, bayan sauraron ƙarar da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a ranar 15 ga wannan watan cewa kotun ɗaukaka ƙara na iya soke hukuncin da ƙaramar kotun Ajayi ta yanke a ranar 2 ga watan Oktoban shekarar 2023 saboda wasu dalilai da dama waɗanda lauyoyin masu ƙara suka shigar ba su da alaƙa da gaskiya. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum a ranar Laraba ya ba da umarnin gina hanyoyin sadarwa na kusan kilomita 4 a makarantar gwamnatin tarayya ta kimiyya da fasaha a garin Monguno. Gwamnan ya ba da umarnin gyara wani gini mallakin gwamnatin jihar Borno don amfani da shi a matsayin masaukin masana kimiyya. Zulum ya ba da umarnin aiwatar da aikin titin bisa ga kaso na farko wanda zai fara aiki a watan Janairun shekara mai zuwa. Ya bayar da wannan umarni ne a ziyarar da ya kai a mazaunin dindindin na kwalejin kimiyya da fasaha da ake ginawa a garin Monguno, yayin da yake ba da tabbacin ci gaba da tallafawa kwalejin. Zulum ya yaba wa mahukuntan kwalejin bisa jajircewarsu na ganin an kammala ayyukan da suke gudana a cibiyar ta dindindin. Tun daga shekarar 2019, Gwamna Zulum ya bayar da tallafi ga cibiyoyin gwamnatin tarayya da ke aiki a Borno, ciki har da batun samar da gidaje da ɗakin gwaje-gwaje na Jami'ar Maiduguri da amincewa da sakin naira miliyan 50 da gina gidajen ma'aikata na Jami'ar Sojan Najeriya da ke Biu. A halin da ake ciki, Gwamna Babagana Umara Zulum ya amince da bayar da naira miliyan 20 ga asibitin ƙwararru na Monguno domin biyan buƙatun asibitin. Da sanyin safiyar Laraba ne aka kai hari a hedikwatar 'yan sandan jihar Adamawa, lamarin da ya haifar da firgici a Yola, babban birnin jihar na Adamawa.
Hatsaniya ta ɓarke tsakanin jami'an tsaron 'yan sanda da kuma jami'an tsaron soja a jihar Adamawa. Rahotanni dai sun nuna da cewar jami'an tsaron 'yan sanda suna kan bakin aiki wajen binciken ababen hawa. Su kuwa jami'an soja suka zo wucewa a wannan titin a cikin farin kaya. Daga bisani ba a san ko mecece sila ba, kawai hatsaniya ta harɗe tsakaninsu. Jim kaɗan aka kama jin harbe-harben bindigogi a helkwatan 'yan sanda na jihar Adamawa, inda aka yi ta lugudan wuta a tsakanin ɓangarorin biyu na jami'an 'yan sanda da kuma soji. Sanda hakan yake faruwa, hakika ya ɗaga hankalin al'umma matuƙa, musamman ma waɗanda suke kusa da helkwatan 'yan sandan na nan Yola, fadar jihar Adamawa. Daga bisani an samu shiga tsakanin wannan ɓangarorin biyu, wanda gwamnan jihar Adamawa Alhaji Ahmadu Umaru Fintiri ya shiga tsakanin hukumomin biyu. Haka kuwa ya tabbatar wa al'umma da cewar ɓangarorin duka biyu sun naɗa kwamiti na bincike domin gano musabbabin wannan matsalar. Daga ƙarshe dai kowane ɓangare ya koma bakin aiki.
Kamar yadda doka ta tanada. Ga zantawa da gwamnan jihar Adamawan ya yi da 'yan jaridu kamar haka.
Abin da ya faru jiya tsakanin sojojinmu da 'yan sanda, a bisa abin da ya faru kan hanya a wurin checkpoint da ya kai ga rashin fahimta tsakaninsu, mun zo mun zauna tare, mun tattauna, mun fahimci juna, kuma duka biyu sun sa kwamiti da za su sake bincika abin da ya faru tsakaninsu bisa fahimta da yarda, tsaro kuma da aiki.
Faruwan irin wannan ba sabon ba a tsakanin ɓangarorin biyu, wanda masu iya magana ma kan ce harce da haƙori ma wataran akan saba. Awwal Bubbo, Al'umma TV, daga Yola.
A ƙoƙarinsa na tallafawa mata da matasa, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bade Jakusko a jihar Yobe, Honorable Hassan Alfinjaz, ya tallafawa al'ummomi sama da 250 da koya musu yadda ake kiwon kaji da kamun kifi da ba su jari na naira 30,000 30,000 domin su dogara da kawunansu. A ƙoƙarinsa na tallafawa mata da matasa, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bade Jakusko a jihar Yobe, Honorable Hassan Alfinjaz, ya tallafawa al'ummomi sama da 250 da koya musu yadda ake kiwon kaji da kamun kifi da ba su jari na naira 30,000 30,000 domin su dogara da kawunansu. Malam Salisu Jawi da ke zama jagora ɗaya daga cikin jagororin Malam Hassan Alfinjaz ya yi ƙarin haske, ga kuma yadda yake cewa.
Ku riƙe abun da kyau. Abu na biyu shine a yi amfani da kuɗin don Allah wajen wannan abun. Yau ka yi, gobe ka yi, yau ka yi, gobe ka yi, shine za ka ci amfanin abun. Domin shi masu koyarwa da za su koyar muku ilimin kiwo ɗin, al'amari ne sabo za su kawo muku a gare ku. Amma wannan abin da ka koya, in kana amfani da shi, kana amfani da shi, yau da gobe ba abin da ta bari.
Wannan mutum 250 da malam ya ba wa tallafi na su je su yi sana'a su dogara da kansu, wanda aka yi musu training, aka ba su kuɗi naira 30,000 30,000 wanda za su dogara da kansu. Malam ya yi amfani da jama'ansa na ward ward, na local governments, na shugabanni na kowane ɓangare, na zaƙulo wannan mutane saboda ga an taimake su.
Haka ma Bello Alhaji Usman Gashuwa, ɗaya daga cikin wakilan Malam Hassan, ya ce wannan abun a yaba ne.
Mutane 250 za su yi benefiting wannan abun. Bayan su duka ward chairman guda 20 na Bade da Jakusko, su ma akwai abin da za a ba su a yanzu. Akwai elders na party, Bade mutum biyar, Jakusko mutum biyar, su ma akwai abin da za a ba su.
Su ma dai wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun yi godiya da samun wannan kuɗi na naira 30,000 30,000.
Ai godiya ba adadi. Gaskiya ina kiran 'yan uwana mata da 'yan uwana maza, mana ce yayyena da ƙannena duka dai. To duk wanda Allah ya sa ya samu wannan abun, dan Allah ya jajirce ya bi hanyar da zai samu ya tallafi wani shi ma.
Na gode masa, Allah ƙara masa ƙarfin lafiya da jagorancin mutane yadda Allah ya bashi, Allah ya sa ya gama lafiya.
Masu sana'ar kanikanci a jihar Bauchi sun koka kan ƙarancin masu kai musu gyaran mota a garejinsu. A cewar mataimakin shugaban ƙungiyar na jihar Bauchi, Comrade Alhaji Abdullahi Ɗantata, ya ce tsadar man fetur ta jefa da dama daga cikin mambobin ƙungiyarsu tunanin komawa wata sana'ar ta daban. Daga Bauchi, wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A cewar masu sana'ar kanikancin, tsadar man fetur ɗin ta sanya da yawa daga cikin masu amfani da motoci, musamman ma motocin da ba na haya ba, ajiye motocin da hakan kan janyo rashin samun matsalar mota, wadda su kuma ta hakan ne suke samun abincin kaiwa bakin salati. Comrade Alhaji Abdullahi da Data da ke zama mataimakin shugaban ƙungiyar bakanikai ta ƙasar reshen jihar Bauchi ya ce hakan ya jefa al'umma da dama cikin halin laha'ula'i.
Misali, sanadiyar wannan janye tallafin mai ya jawo masu Motoci daga na haya zuwa na hawa da yawansu sun ajiye. Mutumin da a da zai fito ya fi ƙarfin abin da zai ci, lokacin ana cewa ci da kai ba ƙoƙari ba ne, a yanzu fa ya zamanto ɗaya ruwa ɗaya mai, wato yau in an yi da yawa gobe ba a ɗorawa.
Kamar Awal Usman mai sana'ar sanya gilashi ne a mota ya kuma yi mana ƙarin bayani kan yadda tsadar man ta shafe shi ko a sarin kaya da ya gudanar a kwanan nan.
Abun ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekaran jiya na je Kano, ina sayar da glass sabi, ina kuma sakawa, ina wasu 'yan gyare-gyare. Wallahi shekaran jiya abin da na biya kuɗin mota da ni da kayana ya kai ₦25,000 zuwa 20,000 da wani abu. Sakamakon a baya abin da nake biya baya wuce 9,000, a yayi tsada 10,000. Iyalai kam ba a cewa komai, saboda ai sai mun fito ɗin za mu samu. Dole abubuwa da dama za su ragu wanda ba a tsammani.
Musa Ustas na daga cikin makanikai da ke zuwa gareji domin neman aikin da za a yi a samu abincin da za a aika wa iyalai. Ya ce ko a wannan rana ma bai samu aiki ba.
Gaskiya kamar ni dai babu ma mota ɗaya da na gyara. Kuma a yanzu in ka zaga halin da muke ciki yanzu a wannan ma'aikatar, za ka samu kawai a motoci ne ba su wuce kashi huɗu ake iya samun aikinsu ba yanzu, saboda duk motar da ta shafi private, in dai wacce za a hau ne a yi zirga-zirga da ita na yau da kullum na rayuwa, ba a ma samun gyaran ta kwata-kwata. Da Allah ƙaddara ya yiwu yana yiwuwa, kuma gaskiyar magana shine a halin da ake ciki yanzu ana iya samun iyalai a fito ba a samu abin da za a ba su ba har dare a koma haka.
Matsalar tsadar man fetur dai ta zama ruwan dare da ke gama duniya. Inuwa Suleiman shine babban sakatare na ƙungiyar 'yan gwangwan tashiyar Katagum, ya ce matsalar ta fara shafan harkokin gudanar da sana'o'in.
Tsadar man fetur gaskiya ta shafi abubuwa da yawa daga sani gaskiya lamari. Saboda kusan motocin da ba su cancanci a faka su ba na aiki da su, zaka samu kusan dole su ma sun faka su. Da ka tashi yanka mota, kafin ka yanka wani zai ce yana son kaza, yana son kaza. Amma yanzu kusan ba motar yankan, kusan kuma in ka yanka ma ba ta shi ake ba saboda tsadar man fetur ta sa.
Dubun dubatan mutane da na amfana da wannan sana'ar. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Dan Hajiya Misau, labarin Al'umma.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci ga bitar wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Nasarawa ta yanke a ranar Alhamis. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ba da umarnin gina hanyoyin sadarwa na kusan kilomita 4 a makarantar gwamnatin tarayya ta kimiyya da fasaha a garin Monguno. Da sanyin safiyar Laraba ne aka kai hari a hedikwatar 'yan sanda a jihar Adamawa. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bade Jakusko a jihar Yobe, Honorable Hassan Alfinjaz, ya tallafa wa al'ummomi sama da 250 da koya musu yadda ake kiwon kaji da kuma kamun kifi. Idan muka dawo hutun takaitaccen lokaci, labaran za su ci gaba.
Hip Hop Pack at hip hop na Arewa Al'umma TV. Za ku ce, za mu ce.
Maroni.
Taurarin zamani, oh, 'yan zamani. Taurarin zamani, yeah, 'yan zamani. Allah ke da zamani, mu kuma 'yan zamani. Taurarin zamani, zamani, 'yan zamani. Assalamu alaikum, yau dai ga taurarin zamani, nishaɗi da farin ciki, 'yan uwana ku zo mu yi. Ubangiji Allah shi yake da zamani, amma mun fito gari gashi mu kuma 'yan zamani. Mu ne ke baku lokaci, Al'umma TV ta ku ce. Wannan lokacin ku ce, ga daɗin sauti, ga aiki, ga zuba baiti. Ku ba mu talla hajar ku domin ku sha mamaki. Ina 'yan kasuwa da masu tebura da shago. Ku ba mu raina talla har da ku masu ƙarago. Taurarin zamani, oh, 'yan zamani. Taurarin zamani, yeah, 'yan zamani. Allah ke da zamani, mu kuma 'yan zamani. Taurarin zamani, zamani, 'yan zamani.
Barka da dawowa. A jihar Taraba kuma an gudanar da gasar karatun Alkur'ani mai girma na matan aure. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A jihar Taraba an gudanar da gasan karatun Ƙur'ani mai girma na matan aure, wanda shine karonsa na farko a wannan jiha. Wannan dai ƙungiyoyi ne da dama suka yi gangami wajen gudanar da wannan taron, inda suka gayyaci shahararren malami daga jihar Kano mai suna Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, inda ya yi muhadara. Ɗalibai dai da dama sun samu tagwammaci a wannan gasan, ma'ana sun ci gasan, inda aka ba su kyaututtuka. Mutane dai da dama sun gudanar da jawabai a wajen. Shi ma shehin malami a nan jihar Taraba, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo, ga abin da yake cewa.
Hadiza Bello ita take jagorantar wannan tsari na shirya gasa na haddan Alƙur'ani ko kan haddan Alƙur'ani game da mata. Na san an yi shekaru, ta yi shekaru tana gudanar da wannan tsari ga 'yan mata, ba manyan mata ba. Amma kuma abin ya ƙara haɓaka, Allah ya sanya wa abin albarka.
Babban bako da aka gayyata, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, shi ma ya nuna farin cikinsa da yadda waɗannan mata suka shirya wannan taron.
Taka da gwarzantaka suka sami kyaututtuka. Allah ya sa wannan kyauta ta ƙara musu himma da ƙoƙari. Wanda ba su haddace Ƙur'anin ba su je su haddace, wanda suka haddace Allah ba su ikon kulawa da shi, wanda ba a kira su aka ba su kyauta ba su ma za a kira su an jima a ba su. Dukansu Allah ya ƙara musu himma. Wata shekara mu dawo mu ji su za su karɓi kyaututtukan su insha Allah. Ba zan tsawaita zance ba saboda lokaci ya yi kuma rana ta yi, kuma duk abubuwan da masu muhimmanci da ya kamata a yi an yi. Bayani ne na ilimi, na faɗakarwa da jan kunne da nusantarwa babban malaminmu ya gabatar, kuma mun fa'idanta. Ni kawai dan taliki ne zan yi da ɗan jan kunne da faɗakarwa da zai taimake mu, musamman ga waɗannan manyan ɗalibai iyaye mata.
Wanda ya wakilci Mai Martaba Sarkin Muri shine Sarkin Dawakin Muri, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Sarki wanda ya ba mu damar halarta wannan gagarumin musabaka na karatun Alkur'ani mai girma a wannan gari namu mai albarka ta Jalingo. Kuma abun mamaki ko ba abun mamaki ba, ya kasance iyayenmu mata ne a wanda suke da aure da kuma wanda ba su aure. Wannan ba ƙaramin abun farin ciki ne a gare mu ba, ganin irin wannan hubbasa da ƙoƙari da irin masu iya magana sukan cewa "What one man can do, no one can do better." Ni a nan da cewa lalle wannan magana gaskiya ne.
Daga ƙarshe kuma ga kaɗan daga cikin waɗanda suka halarci wannan gasa suka ci kuma nasara.
Sunana Ziyada Muhammad. Ina farin ciki sosai, ina ma Allah godiya ba adadi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah kuma ya ba 'yan baya.
Gaskiya ina kiran 'yan uwana mata da su dage su yi ƙoƙari su riƙe Alƙur'ani da hannu biyu, su yi su karanta shi sosai. Sannan Ƙur'ani abu ne mai daɗi wanda idan ka riƙe shi za ka ji daɗi, za ka samu natsuwa a cikin rayuwarka.
Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Zanga-zanga ta ɓarke a jihar Kano sakamakon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a ranar Laraba. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Wata zanga-zanga ta ɓarke a cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, yayin da magoya bayan jam'iyyar NNPP mai mulki da kuma gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf suka fito a yammacin ranar Laraba don nuna ƙin jininsu bisa ga hukuncin da kotun ɗaukaka ƙararrakin zaɓe ta zartar. Hukuncin da aka yi a makon da ya gabata, inda kotun ta soke nasarar gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf a ranar Juma'ar da ta gabata. Tun da fari dai masu zanga-zangar sun gudanar da taron sallah da kuma addu'o'i, Inda daga bisani suka biyo titin Jami'ar Bayero da ya haɗe da gadar Ƙofar Nasarawa, inda a nan ne jami'an rundunar 'yan sanda suka samu nasarar tarwatsa su ta hanyar harba musu barkonon tsohuwa, kamar yadda wani ganau ya shaida mana.
Al'ummar jihar Kano ne suka fito domin yin addu'a da nuna rashin goyon baya akan zaluncin da ake musu na wannan shari'a da aka yi. To kwatsam sai ga ma'aikata na 'yan sanda kawai suka zo suka fara harba musu tear gas. Su ba rigima suke ba, ba tashin hankali suke ba, fitowa suka yi suna nuna rashin goyon bayan su na basu yadda ba, zanga-zangar lumana, bayan sun idar da sallah sun yi addu'o'i. To sai ga ma'aikata kuma suka zo suka fara sa musu tear gas suna harbin su. Wannan shine abin da ya faru.
Su ma wasu masu zanga-zangar sun bayyana mana dalilin fitowarsu.
Wannan abin da ake mana bai dace ba. Mun ci mulkin nan a bamu, an bamu, kowace kotu ta bamu, ya ake bata mana lokaci ne? A matsayin mu da 'yan Kano wanda muka fito da ƙuri'an mu muka zaɓi Abba, bai dace a ce ana mana haka ba. Da ƙuri'an mu da jinin mu, Abba ko jinin mu za mu yanka mu dangwala mai, bai kamata a ce ana mana zalunci ba wallahi.
Shine zaɓin kuma shi muke so har yau har gobe.
muka zaɓa, Abba muka zaɓa, Kano sai Abba, Abba muka Mun faɗa ko a ina mu nuna yatsa, duk wanda ya nuna yatsa akan mulkin nan zamu lankwasa.
Kano muna faɗa gaskiya kan An zo ana ƙone-ƙone, ana nema ta mai da hankali. Mu Abba muka zaɓa, kuma Allah ma ya san shi muka zaɓa. Muna fatan Ubangiji Allah ya tabbatar da shi a cikin mulkin da yake ciki, kuma ba gudu ba ja da baya ko.
Tun a farkon makon da muke ciki ne dai rundunar hukumar 'yan sandan jihar Kano suka sanar da yaƙi da dukkan wanda ya yi yunƙurin tayar da zaune tsaye. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma abin ya faskara yayin da muka tuntuɓi wayarsa amma bata shiga ba. Ƙasa da makonni 2 suka rage domin zartar da hukunci na ƙarshe. Ku biyo mu a rahotanninmu na gaba domin jin yadda take gudana. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labaran al'umma.
Nan za ka dawo ka ɗauko sosai. Nan za ka dawo ka ɗauko sosai.
Ƙarancin itace a makabartu a jihar Adamawa na ci gaba da kawo cikas ga ma'aikatan da ke kula da makabartar. Daga jihar Adamawa, wakilinmu Awal Bobo na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Ma'aikata da ke kula da makabartu a Jimeta Yola, fadar jihar Adamawa, lokaci zuwa lokaci sukan gayyaci lokacin al'umma zuwa ga sharan makabarta. Daya daga cikin makabartu da ake da su a cikin Jimeta Yola, fadar jihar ta Adamawa, bayan ɗaukewar ruwan sama ciyayi sun yi wa makabartan yawa. Sakamakon hakan ya sa ma'aikata a wannan makabartan suka gayyaci lokacin al'umma zuwa ga sharan makabarta, inda kuwa al'umma suka amsa kira ake sharar makabartan sakamakon yawan ciyayi da kuma burmewan wasu daga kaburbura da ma wasu matsaloli daban da makabartan ke fuskanta. Hamza Jinjirin Yan Gwari, guda daga cikin ma'aikata da ke aiki a wannan makabartan, ya bayyana wa Al'umma TV cewar irin ƙalubale da suke fuskanta a wannan makabartar. Daga cikin matsalolin da akwai ƙarancin itace da kuma ƙasa domin gudanar da ayyuka na yau da kullum wajen ginawa bayan Allah gidajensu na dindindin. Ga Hamza Jinjirin Yan Gwari da batunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, kuma muna gode wa jama'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suke bibiyar mu, suke taimakon mu kuma aikin makabarta. Don alhamdulillah, kai garo ne ba jiyo ba, kaga yadda asalin aikin yake. A jiya da shekaran jiya in ka zo gun nan an ce ka shigo nan ma ba za ka iya ba. Amma albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, albarkar al'umma, kaga yadda aka share fes. Ko ba mu da abin da za mu ce al'umma sai dai Allah ya saka da gidan aljanna. Abu ɗaya ne yanzu muke da ƙalubale guda biyu. Muna da ƙalubalen itace don ba mu da shi. Ƙasar jama'a su ji an ce an hana, a'a, wallahi in kana da kuɗin ka za mu baka lambar wanda za su kawo maka. Saboda haka muna neman taimakon itace. Ko yanzu ka zo gurin mu za mu baka lambar wanda za su kawo maka itace. Dan a jiyan nan wallahi ba mu, har yau nan ba mu da itace ko ɗaya a makabartar nan. Don he mutane sun kawo gawa suke saran itace da kansu, ba mu da itace. Don inna lillahi wa inna raji'un. Tunda muka yi rashin mutum uku, wallahi mun yi rashin itace a makabarta. Na farko dai muka yi rashin babbanmu, babanmu AMD. A lokacin AMD ban ma tunanin ma magana itace.
Amma yanzu alhamdulillah, wallahi itace wani sai ga mun zo nan da yawa ana zuwa ana samun babu itace, babu itace. Ƙasa ana samu ana ƙoƙari. Ƙasa yanzu ba mu da ko ɗaya a cikin wannan makabarta. A jiya wani ya kawo ɗaya, amma yanzu haka nan da al'umma suka yi yawa, ko ɗaya yanzu magana da ake wallahi babu. Muna neman taimakon ƙasa, itace.
Matsalar itacen dai ya samo asali ne daga sanda gwamnati ta sa dokan hana saran itace da ma amfani da gawayi. Hakan ya kawo saiko ba ga magidanta kaɗai ba, hatta ga makabartu su ma ma'aikatan sun koka, inda gwamnati suka kafa hujja da cewar sakamakon sare itatuwa yakan haifar da zaizayewar hamada. Jama'a da dama sun amsa wannan gayyatar zuwa share makabartar da ke bypass garin Jimeta, hanyar fita gari, kama daga yara, matasa da ma dattawa, kai har ma mata ba a bar su a baya ba wajen neman lada. Wasu daga cikin al'umman kuwa sukan yi amfani da daman da Allah ya ba su wajen tallafi ga abinci da ma ruwan sha ga ma'aikatan da suka zo sharan makabartar. Sai mu ce Allah ya biya a mizanin kyawawan ayyuka. Awwal Bubbo, Al'umma TV, daga Yola.
Wani bawan Allah ya ƙaddamar da ba da tallafin kiwon lafiya kyauta ga al'ummomin jihar Taraba tare da ba su magunguna. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Wani fitaccen ɗan siyasa a nan jihar Taraba mai suna Honorable Munir Adamu Kofi ya ƙaddamar da tallafin jinya kyauta da kuma ba da magunguna da gwajin cututtuka a nan garin Jalingo. Ya gudanar da wannan tallafin ne a wasu cibiyoyi da ke anguwanni a nan garin Jalingo kamar anguwan Baraya, Mafindi, asibitin Jaji, Sintali. Mutane da dama sun yi dafifi don cin moriyar wannan tallafi. Sa'annan shi wannan ɗan taliki ɗan takara ne a jam'iyyar AA a zaɓen da za a yi na maye gurbi a mazaɓan Jalingo Yerozin a majalisar wakilai ta tarayya. Ga ma tattaunawa da muka yi da waɗansu da suka ci moriyar wannan shiri. Da farko ga wani jigon ɗan siyasa a unguwan Baraya.
Abin da za mu ce dai na ɗaya shine duk wanda yake nema ya kamanta yana nema. Ba saboda da dama ai suna neman, da daman kuma suna son, kuma an ba su daman sun yi, amma ba mu gani ba. To yau ga wani matashi wanda ya tashi yana so kuma yana gudawa yana so. Don shi dukiya da sarauta ko da mulki ɗin nan ba wai samun su ba ne. Amfani da su wurin ci gaban mutane da kyautatawa jama'a shine mulki kuma shine dukiya.
Ai abin da na ji a raina ni a rayuwana a tarihi a Sarkin Dawaki ban taɓa gani ko in ji mutumin da ya irin wannan aiki ba sai Muniru.
Ba abun da zan ce masa sai dai in ce Allah ba shi sa abun da yake nema, sannan kuma da taimakon talakawa da yake yi, Allah kuma ya cimma masa burinsa.
Eh to, alhamdulillah, gaskiya wannan abu ne wanda za mu ce mun yi marhaba da irin wannan abun ɗin. Don na farko gaskiya abu ne wanda ya kamata tun daga jimawa ana yi. Shi wannan bawan Allah Munir Adamu Kofi wanda yake neman takarar memba, Ubangiji Allah ya bashi sa'a.
Amin.
So
Gaskiya alhamdulillah, abin da na fahimta shine akwai mutane da dama waɗanda ba lafiya, ba ƙarfi zuwa asibiti da sauransu. Wani ma na sai je asibitin ba hali. To irin waɗannan program ɗin da za a samu ana yawaita irin su, gaskiya zai taimaka ma al'umma.
Gaskiya muna kai godiyanmu, muna godiya sosai da sosai. Gaskiya ya yi ƙoƙari. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa yin wannan abu.
Farko dai wannan shine na farko, karo na farko da aka fara yin wannan taimako ma jama'a, kuma jama'a sun ji daɗi, mun ji daɗi gabaki ɗaya a unguwar Sintali da kuma Jalingo gabaki ɗaya.
Abin da zan faɗa a taƙaice, tallafi daga wurin Muniru Adamu Kofi ba wani sabon abu ba ne ba a wurinsa. Aiki ne wanda ya riga ya saba ta ɓangarori daban-daban na tallafawa al'umma.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Ƙungiyar Mata Musulmai ta Jihar Yobe ta shirya wa iyaye da shugabannin al'umma wata bita akan faɗakar da su yadda za a kawo takaituwar aikata yawaitar fyaɗe da lalata ƙananan yara da cin zarafi a cikin al'umma. Hajiya Magajiya Muhammad Kellumi, shugabar ƙungiyar mata musulmai ta jihar Yobe, na daga cikin waɗanda suka bayyana hakan a wajen taron.
Daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
A jihar Taraba an gudanar da gasan karatun Ƙur'ani mai girma na matan aure, wanda shine karonsa na farko a wannan jiha. Wannan dai ƙungiyoyi ne da dama suka yi gangami wajen gudanar da wannan taron, inda suka gayyaci shahararren malami daga jihar Kano mai suna Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, inda ya yi muhadara. Ɗalibai dai da dama sun samu tagwammaci a wannan gasan, ma'ana sun ci gasan, inda aka ba su kyaututtuka. Mutane dai da dama sun gudanar da jawabai a wajen. Shi ma shehin malami a nan jihar Taraba, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo, ga abin da yake cewa.
Hadiza Bello ita take jagorantar wannan tsari na shirya gasa na haddan Alƙur'ani ko kan haddan Alƙur'ani game da mata. Na san an yi shekaru, ta yi shekaru tana gudanar da wannan tsari ga ɗan mata, ba manyan mata ba, amma kuma abin ya ƙara haɓaka. Allah ya sanya wa abin albarka.
Babban bako da aka gayyata, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, shi ma ya nuna farin cikinsa da yadda waɗannan mata suka shirya wannan taron.
Taka da gwarzantaka suka sami kyaututtuka. Allah ya sa wannan kyauta ta ƙara musu himma da ƙoƙari. Wanda ba su haddace Ƙur'anin ba su je su haddace, wanda suka haddace Allah ba su ikon kulawa da shi, wanda ba a kira su aka ba su kyauta ba su ma za a kira su an jima a ba su. Dukan su Allah ya ƙara musu himma. Wata shekara mu dawo mu ji su za su karɓi kyaututtukan su insha Allah. Ba zan tsawaita zance ba saboda lokaci ya yi kuma rana ta yi, kuma duk abubuwan da masu muhimmanci da ya kamata a yi an yi. Bayani ne na ilimi, na faɗakarwa da jan kunne da nusantarwa babban malaminmu ya gabatar, kuma mun fa'idanta. Ni kawai ɗan taliki ne zan yi da ɗan jan kunne da faɗakarwa da zai taimake mu, musamman ga waɗannan manyan ɗalibai iyaye mata.
Wanda ya wakilci mai martaba Sarkin Muri shine Sarkin Dawakin Muri, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Sarki wanda ya ba mu damar halarta wannan gagarumin musabaka na karatun Alkur'ani mai girma a wannan gari namu mai albarka ta Jalingo. Kuma abun mamaki ko ba abun mamaki ba, ya kasance iyayenmu mata ne a wanda suke da aure da kuma wanda ba su da aure. Wannan ba ƙaramin abun farin ciki ne a gare mu ba, ganin irin wannan hubbasa da ƙoƙari da irin masu iya magana sukan cewa "What one man can do, no one can do better." Ni a nan da cewa lalle wannan magana gaskiya ne.
Daga ƙarshe kuma ga kaɗan daga cikin waɗanda suka halarci wannan gasa suka ci kuma nasara.
Sunana Ziyada Muhammad Ina farin ciki sosai, ina ma Allah godiya ba adadi. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah kuma ya ba 'yan baya.
Gaskiya ina kiran 'yan uwana mata da su dage su yi ƙoƙari su riƙe Alƙur'ani da su yi su karanta shi sosai. Sannan Ƙur'ani abu ne mai daɗi wanda idan ka riƙe shi za ka ji daɗi, za ka samu nutsuwa a cikin rayuwa.
Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Da kuma wannan rahoton labaran namu na wannan rana suka kammala, sai dai kafin in yi sallama da ku ga bitar kanun labaran. Tun a farko kun ji cewa kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Nasarawa ta yanke a ranar Alhamis. Haka ma kun ji cewa gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya ba da umarnin gina hanyoyin sadarwa na kusan kilomita 4 a makarantar gwamnatin tarayya ta kimiyya da fasaha a garin Monguno. Da sanyin safiyar Laraba ne aka kai hari a hedikwatar 'yan sanda a jihar Adamawa. Haka ma kun ji cewa ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bade Jakusko a jihar Yobe, Honorable Hassan Alfinjaz, ya tallafa wa al'ummomi sama da 250 da koya musu yadda ake kiwon kaji da kamun kifi. Daga bisani kun ji cewa masu sana'ar kanikanci a jihar Bauchi sun koka kan ƙarancin masu kai musu gyaran mota a garejinsu.
An gudanar da gasar karatun Alkur'ani mai girma na matan aure a jihar Taraba. Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, a madadin jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik, da kuma jami'in da ya yi hidimar tace shirin tsaba cikin faifai Ibrahim Nuhu Abba, a ƙarƙashin jagorancin mai gidan gidan nan Malam Bashir Sanda Gusau, ni da na fassara na karanto Mudassir Umar Foti ke cewa ku huta lafiya.